Matsalolin da suke faruwa a duniya, ƙasashen Turawa, muna ganewa, ba sababbin matsaloli ba ne. Musamman yanzu in muka dibi matsalar da take faruwa tsakanin Amerika da Turai game da mamaye wani yanki da ake kira Greenland. An gane ko? Green da Ingilishi shine vert da Faransanci, abinda yake kore ko mu ce tsanwa. To wani yanki na ake kira Greenland. An gane ko? Ana kiran shi tsanwa wataƙila saboda shukokinsu suna da yawa misali. To land kuma yana nufin tsibiri ko yanki, sai aka kira shi Greenland. An gane ko? To wannan matsalar za mu tattauna a kanta, mu dan bijiro da waɗansu abubuwa da suka shafi wato ɓangarori na tarihi kenan. Sai kuma qadiyya ta wato wani abu da yake faruwa a Turai na yaƙe-yaƙe, ba sabon abu ba ne, yana da tarihi. An gane ko? Da haka za mu taɓo ɓangaren abubuwa guda biyu da kuma mushkilolin da suke faruwa game da ƙasashen Larabawa, su ma ba sababbi ba ne. Kenan yanzu nan shimfiɗar da za mu yi tana da alaƙa da abu guda biyu: tsofaffin matsaloli a ƙasashen Larabawa da tsofaffin matsaloli a ƙasashen Turawa. Sannan sai mu zo mu shiga cikin maudu'in namu yadda kamar mutum zai fahimtar karatun insha Allah. To Allah ya mana jagoranci. Wacce za mu fara da ita, da Turawa za mu fara ko da Larabawa akan kan?
Larabawan sai a
To shi kenan, no problem, ba matsala. In muka duba matsalolin da suke faruwa a ƙasashen Larabawa a yanzu na mamayar da Turawa suke yi da matsalolin da suke afkuwa a ƙasashen Larabawa a yanzu, ba sababbi ba ne. Idan mutum ya karanta tarihi, za mu ɗauko tun daga lokacin da tasirin Turawa ya fara bayyana kai tsaye a ƙasashen Larabawa, musamman a tarihi na wannan zamani, abinda ake kira fil asr hadith. Akwai wani tsari ko mu ce wani takarda da aka sama hannu ko wata haɗaka ko wata gamayya ta ƙasashen Turawa manya a wancan lokaci, shine abin da aka fi sani da Larabci Ittifaqiyat Sykes Picot. Ittifaqiyat Sykes Picot, Sykes ne. An gane ko? Menene Ittifaqiyat Sykes Picot? Miye asalinta? Miye ma'anarta? Miye manufofinta? Ya aka yi ta? Kaga duk waɗanda abubuwa ne waɗanda ɗalibin ilimi ya kamata ya san da su. To idan muka zo ita Ittifaqiyat Sykes Picot, ana kiranta da Faransanci Convention de Sykes Picot, Convention koko Accord de Sykes Picot. An gane ko? Koko Sykes Picot Agreement, agreement da English, ma'ana wato wani haɗin kai ko ittifaki ko haɗa baki za a ce, ko yarjejeniya. Ana ganewa? An yi ta ne tsakanin ƙasashe guda biyu na Turai zuwa uku, wato ƙasar Faransa da ƙasar Birtaniya, ita ce Ingila. An gane ko? England ko Grand Britain. Sai kuma ƙasa ta Rasha a wancan lokaci, wanda a wannan lokaci Rasha tana bin tsarin masarautu ne, shi yasa suke kiranta a wannan lokaci Rusiyar Kaisariya, mamlaka kenan ta Kaisara, ma'ana suna nufin wanda ke jagoranta ta sarki ne. To amma wanda an jagororin aikin Faransa ne da Ingila. Shin menene Ittifaqiyat Sykes Picot? Ta fara ne a alif da ɗari tara da wato ƙarshen 1915, ta zo a 1916 kenan, 1915, ba ta kai shekara ɗaya ba, kamar ƙarshe ƙarshen waccan zuwa farkon waccan. Kenan da Faransanci a 1915 zuwa 1916. An gane ko? Yawwa. To idan za mu ɗauke shi da yaren Ingilishi, saboda ga waɗanda su ba sa jin Faransanci, muna iya cewa 1915 zuwa 1916 shikenan. Wato kenan a wannan lokaci aka yi ta. Menene wannan ittifaqiyya ta kumsa, kuma menene ma Sykes Picot? Wasu sun ga Sykes Picot sai su aza kamar wani tsari ne ko wani abu. Wato wasu ministoci ne na ƙasashe guda biyu, da na Ingila da na Faransa. Shi Sykes mutumin ƙasar Ingila ne, minista ne na harkokin waje, ana kiransa Mark Sykes. Shi ko Beko ɗin nan Biko ne. Ka san saboda Larabawa ba su da ba'un, sai suna amfani da su mai da ta ba'un. Ina fatan an fahimta. To shi ko Bikon nan sunan wani minista ne na Faransa da ake kira François Georges Picot. François Georges Picot, avec Picot. To waɗannan mutanen guda biyu da su aka haɗa aka yi wannan ittifaƙiyya. Ita Rasha kamar ɗan shigowa ne ta yi. Mun gane ko? Sai aka yi yadda za a raba ƙasashen gabascin duniya na Larabawa, musamman ƙasar Iraki, ƙasar Suriya, abin da shahide wannan yanki.
Saboda mi? Saboda bayan Turawa sun fahimci cewa daular Uthmaniyya ta ƙasar Turkiyya ta yi rauni ƙwarai da gaske. Sun haɗe kai sun yaƙe ta, don wannan duk shi daga cikin tsare-tsaren kakkasa ganima, tunda wannan lokaci daular tana da ƙarfi a ƙasashen Larabawa, tana mulki har ƙasashen gabascin Turai, abin da na duniya, ta yi mulki, ta yaɗa manufofi na addinin Musulunci gwargwado. An gane ko? Wanda suka taru ƙarshe suka yaƙe ta, suka ruguza ta gaba ɗaya kaka, tunda yaƙin bai ƙare ba, tunda da ita ke kula da irin su Misra, ita ke kula da irin su Falastin, ita ke kula da irin su Suriya, ita ke kula da irin su Iraki, ita ke kula da irin su Saudiya ma. An gane ko? To sai su Turawa suka yi mata yaƙi na ƙarshe a 1923 zuwa 1924. An gane ko? 1923 zuwa 1924 suka ruguza ta gaba ɗai kwata-kwata, wanda kuma sai shugabanta, in ban manta ba, Abdulhamid, Sultan Abdulhamid Thani, suka ɗauke shi suka fitar da shi, saboda sun san jagora yana da muhimmanci. Dama dubara ce ta Turawan mulkin mallaka, duk mutumin da an san yana da tasiri a cikin al'umma, ko malami ne ko shugaba ne ko dai wani mutum mai ƙarfin faɗa a ji, idan ba a kashe shi ba sai a ɗauke shi a kai shi wani yanki, ko kuma a kulle shi, ko kuma a kai shi wani yanki kuma a ɗaure shi a sa shi gidan kasu. Haka sun kai mashi wannan Sultan Abdulhamid Athani. Haka suka wa abin nan Shauƙi, sha'irkin nan na ƙasar Misra, Amiru Shu'ara, ba Shauƙi Daif ba, shi Shauƙi Daif adib ne, kuma shi bai jima da rasuwa ba. Ahmad Shauƙi, wanda sha'ir ne ake kira Amiru Shu'ara, sun ka kai shi ina ganin ƙasar Espaniya. Sai kuma ina ganin Mustafa Samil Barudi, shi ma ɗaya daga cikin manyan manyan sojoji kuma shu'ara na ƙasar Misra, ina ganin sun kashe can gabascin duniya, ko Thailand ne ko ina ne suka abin nan nashi. To kaga kenan kamar yau da America ta sace shugaban ƙasar Venezuela ta kashe can ta aje.
Abu ne wanda yake mai dogon tarihi.
Hutta ce wadda sun saba yinta, sai a kai mutum zuwa ga almanfa, ake ce mishi manfa, daga nafahu ne, ya kore shi, ma'ana an ɗauke shi an kai shi wani yanki. To kaga sai aka zo aka yi wannan ittifaqiyya, sai aka raba waɗannan ƙasashen. Ita Britaniya, an gane ko, ta zaɓi irin wajen su yankin ƙasar su Iraki. Ita Faransa ita zaɓi yankin irin su Suriya, irin su Lebanon. Sai suka maida su manatiqun nufuz, wurare ne masu muhimmanci ta fuskar kaga mulkin su sun ƙara faɗaɗa shi, sannan kuma ta fuskar samun damar in akwai arziki a wuraren, kaga za su tsame arzikin, sannan kuma za su samu.